In mutum ya tuba daga zunubi, Allah na tsananin farin ciki da shi. Ashe wannan bushara ne ga masu laifi. Bushara. Shi yasa in mutum wani zai ce ni ban iya roƙon Allah kai tsaye, sai na nemi wani ya roƙa mun Allah, wannan babban kuskure ne. Wannan babban kuskure. In ka ce me yasa, zai ce a wallahi kai na yi laifi da yawa, na yi zunubi da yawa, wallahi kai ni dai bari in samu wani salihi in tambaye shi. Asalin tambaya shine wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awata da' idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Asalin addu'a, in bayinka sun zo tambaye ka mai Allah, ka ce ina kusa da su kuma ina karɓan addu'a mai karɓa, fal yastajibu li, saboda haka su roƙe ni, ba su je su nemi wani ya roƙe ni ba. Ku gane bambancin. Kuma yana da in za ka ji shiga jirgin sama, wani wuri za ce ma nan first class ne, ka zo da tikitin ka ce je baya can, kai ka zo da tikitin nawa? Economy. Ba ka ba zama me? Ba ka ba zama first class. Da akwai first class, second class, third class da. Abin da ke ƙoƙarin na muku, komai akwai zaka ganci a habbu, an fi son haka. To yawanci na lura a ibadan mu ba mu son a habbu, sai mu zo third class kullum muke so. Ibada third class. Third class kai ma za ka shiga jirgin, masha Allah, za a je da kai, masha Allah, amma ba za ka ji daɗin wanda ke first class ba. To first class addu'a, addu'a first class ta farko wadda Allah ya fi so shine ka ɗaga hannunka ka roƙi Allah. In kai mai zunubi ne, ka yi istighfari, ka nemi tuba zuwa ga Allah daga wannan zunubi a wannan lokacin. Subhanallah, Allah na farin ciki da kai. To ya kuma ka ɗaga hannu wanda Allah ke farin ciki da shi, kuma Allah ba zai ansa ba? Me za ka yi? Ka bar zunubin da kake yi. In giya kake sha, ka bar shan giya. In zina kake yi, ka bar zina. In alfasha kake yi, in ha'inci kake yi, ko me kake yi, ka bari. Iqla' min adh-dhanb. Sai ka ce kuma mai astaghfirullah wa atubu ilayhi. In haƙƙi ne ka mayar, shikenan sai ka ɗauki hannunka kamar yadda Allah ya ce mu annabi ya gaya muna mu yi, sai ka roƙi hannunka, ka roƙi Allah. Shine Allah ya fi so. Amma shin za ka iya cewa wani ya roƙan maka? Eh, za ka iya, amma ba first class ba ne, third class ne. Zai ka ji malami ya zo na fanka wancan, don me? Don ka zagayo ka bashi. Kuma duk wanda ya ce ba ni kuɗi in maka addu'a, to ɗan abin nan ne, ɗan 419 ne. Duk wanda ya ce kawo kuɗi in yi addu'a, ɗan 419 ne. Me yasa? Wa ya mallaki a wurin Allah cewa Allah ya bayar? To me yasa ya karɓi kuɗi ya yi ciniki? Ya yi ciniki da abin da bai mallaka ba. Allah ne ke karɓar addu'a. So kada ka da in bawan Allah ne na gaske ka ce wani da Allah a taimake mu roƙon Allah, a taimake mu roƙon Allah, zai maka ne ba tare da wani abu ba, lillahi. Amma yazo ya ce maka a kawo kaza ko a yanka kaza ko a yi wani abu, duk irin wayannan, to wayannan duka ba na sunna ba ne.
Masu cewa tun daga shi an zo babu addu'a ana cewa kana iya zuwa salihin ba ka shi roƙa maka Allah. A jaiz ne, ya halatta.
Eh, jaiz.
To amma kar makalla aka ji wani ce to za mu gaya Allah. Kamar wani addu'a ba su samu rauni ma an yi ta ba.
Ban gane ba.
Cewa za mu gaya wa Allah. Wannan addu'a ta samu rauni ko ba su samu ba? A ce za mu, in ka ce ga to za mu gaya wa Allah, ya ce za mu gaya wa Allah.
Yadda malamai suke faɗa, an zo an same su, sai su ce za mu gaya Allah.
Eh.
Wannan ɗan damfara ne. Lokacin ma da kake magana Allah yana ji. To yau za su gaya ma Allah? Shi me yake da shi a wurin Allah da zai ce? To ɗan damfara ne wannan. Shi yasa ka ce ku bar, ku yi number one.
Ku yi number one. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah na kusa. Ujibu da'wata da'i idza da'an. Duk mai tambaya ya tambaye ni. Kuma lokacin addu'an da yafi shine thuluthul akhir min al-layl. In ka kasa dare kashi uku, dare yana farawa daga maghib shafaq. Ka kasa dare zuwa fitowar alfijiri, ka kasa shi kashi uku. Kashi ukun nan, kashi ɗayan nan na ƙarshe, to wannan shine lokacin karɓar addu'a. Sai wata sa'a ɗaya ranar Juma'a. In mutum ya roƙa, Allah zai karɓi wannan addu'a domin wannan rahama Allah wannan sa'a. Yaushe take? An fi tsammani tana cikin lokacin sallar Juma'a kafin liman ya sallame. Daga fitowar liman hawa mimbari zuwa sallah mai sallah, na ke tsammani. Saboda haka wurin addu'a ka yi addu'a. Wayansu kuma sun ce bayan la'asar. Sai dai bayan la'asar aka ce wa huwa qa'imun yusalli, kuma ba a sallah bayan la'asar. Shi yasa aka ce kenan azhar ne, abun nan ne, la'asar ne, sallan Juma'a ce. Lokacin saukan ruwa, lokacin yaƙi, musayafa, an shiga fagen daji, lokacin Arafa, lokacin Arafa. Wurare dai na addu'a, multazam, lokacin da ka ba da sadaka, ko kai ƙara azumi kafin ka buɗe baki, ko an yi kiran sallah, bayan ana ma Annabi alaihi salatu wasalam, bayan kiran sallah kai ma ka yi da naka. Ga wuraren addu'a nan, ga sunan barjak. Amma in ka liƙa zuciyarka da wani, kai ka san wannan yadda yake wurin Allah, zahiri kake gani kawai fa. Zahiri, wallahi zai baɗi ne daban. Umar bin Khattab radiyallahu anhu, da ya ji Huzaifa bin Yaman cewa akwai sunayen munafukai, Annabi ya bari sirran. Ya matsa mishi, "Anshaduka billah, ana minhum?" Ina haɗa ka da Allah, ina cikin su. Sai da ya haɗa shi da Allah, sai ya ce, "Baka cikin su," sannan hankalin shi kwanta. Domin me? Mumini ma bai san menene munafunci ba. Kun gane abun? Mumini bai san menene munafunci ba. To amma wanda ya cire wa kanshi, aka ce ba wanda zai samu aminci da cewa shi ba munafiki ba ne sai shi munafikin. Ka samu aminci cewa kai ba munafiki ba ne, to sai munafiki. To yaushe ka zama mai imanin da wai za ka zo wa mutane ana rajulun salih, ina muku addu'a, ina alwala kuna sha, ina abu, ina karɓan addu'a, ana karɓan addu'a ta. Ka kare da kanka. Ka kare da kanka. Zahiri kawai kuke gani, batini Allah kaɗai sani mai imani. Allah shirya da mu.